So me ake nufi da liquidity? Liquidity yana nufin kuɗi a sauƙaƙe. Idan mun yi magana kan liquidity, a koda yaushe ka ji an yi magana kan liquidity, ana magana ne akan kuɗi. Kuɗi da za ka iya canza coin idan kana da shi, ko kuma za ka iya canza wani abu da shi. Idan mun ɗauka, za mu ga cewa a concept na crypto, crypto shine kuɗi. Sau da yawa mutane suna sounding cewa kawai idan an yi magana kan cryptocurrencies, kawai in an yi magana kan kuɗi shine ka canza kuɗinka daga, misali, ka canza crypto ɗinka, misali in iya canza Bitcoin zuwa USDT, ko kuma in iya canza Solana in ina da Solana zuwa USDT, shine na mai da kuɗi na kuɗi. A'a, idan ka iya canza wani coin ɗin, misali yanzu na iya canza Notcoin zuwa Ton, na iya canza Doge zuwa BTC ko USDT ko Ethereum, wani coin ɗin zuwa wani coin ɗin, wannan na can nasa na iya exchanging liquidity, ma'ana na iya bada wani abu an bani kuɗi. Saboda a context na crypto, crypto gaba ɗaya yana standing ne for kuɗi. So a ma'amala ta crypto, idan yanzu misali na ɗauki wani coin, misali ina da wani coin mai suna misali VTK ko AKN, idan na ɗauka na iya canza shi zuwa wani coin ɗin makwafin shi, ma'ana coin ɗin wannan blockchain ɗin da na riga na ɗora, in yana kan Ethereum ko Solana ko wani blockchain ɗin. To idan na iya canza wannan coin ɗin, haka yana nufin cewa wannan coin ɗin yana da liquidity, ma'ana ana iya canza shi zuwa wani abu. So irin wannan abubuwan suna faruwa musamman ga coins ɗin da suke an yi providing masu wannan liquidity ɗin already. Akwai concept da muke kira da liquidity pool. Liquidity pool a decentralized exchange shine wajen da ake allocating kuɗi guda biyu, da wannan kuɗin, ma'ana wannan coin ɗin, da kuma makwafin shi, ma'ana coin na wannan blockchain ɗin. So idan an samar da wannan, zamu ga cewa shi a haka shine coin yake samun liquidity a wannan liquidity pool ɗin, ta yadda zan iya zuwa in aje wani abu in ɗauko wani abu. Sannan a concept na centralized exchange, liquidity yana samuwa ne ta hanyar wannan market makers ɗin wanda suke placing limit order sosai sosai, ta yadda ba za ka iya zuwa ka ce za ka sayar a ce babu mai saya ba, musamman idan ya kasance a top exchange da muke da su irin su Binance, Bybit, OKX da sauransu. Duka wannan exchange ɗin mun kalla, zamu ga cewa suna da wannan level of liquidity ɗin, ma'ana level of market makers ɗin da suke zuwa kan wani coin su ta placing order, suna placing limit order, ta yadda wata ran in ne yunkurin siye, ko da bai executing a wannan price ɗin da na saka ba, definitely zai zo below wannan price ɗin yayi executing. So wannan shine zamu je mu kalla yadda ake saita wannan, yadda ake provide liquidity, ma'ana liquidity akan coins da wata formula da muke amfani da ita, da kuma sauran abubuwa da ya dace mu kalla dangane da liquidity a
Alaikum. Idan za mu kalla a nan gurin, za mu ga wannan ita ce PancakeSwap, ma'ana ɗaya daga cikin decentralized exchange da ke ƙarƙashin blockchain ɗin BSC, ma'ana Binance Smart Chain. So idan mun duba nan gurin, zamu ga cewa bana son yi connecting wallet ita for the sake of time da kuma abin a taƙaice dai, let's go straight to wannan liquidity pool ɗin. A nan ƙasa idan muka duba, zamu ga akwai wajen wannan an ɗin. Wannan wajen an ɗin in muka shiga, zai nuna mana wannan farm liquidity ɗin nan. So wayannan su ne, a nan ne zamu ga list of liquidity pools da aka already aka ɗora akan wannan exchange ɗin. Ma'ana ni yanzu a matsayina na wanda nake da funding na coin, zan zo in creating liquidity pool a nan, wanda zai kasance in adding ma coin ɗina da BNB da kuma wannan coin ɗin a cikin pool ɗin, sai in adopt in ɗora shi kan wannan smart contract ɗin da ke ƙarƙashin wannan decentralized exchange. So a nan gurin zamu ga list na wannan pools ɗin, zamu ga all, zamu ga infinity, zamu ga version 1, version 2, version 3 da sauransu. Wannan exchange ɗin ta PancakeSwap sun yi different version. So a nan gurin yanzu idan mun yi selecting wannan version 3 ɗin, zamu ga list na liquidity pool da suke wannan exchange ɗin da aka after sun yi upgrading to version kaza. So a nan gurin zamu ga USDT kaza, USDT kaza, BNB, Doge, UNB, Corgi, USDT, wannan duka da sauransu. So wayannan su ne list na wayannan liquidity pool ɗin a version 3 da version 4, duka dai zamu iya gani. So yanzu a nan gurin abin da nake so gane shine, a nan ƙasa idan kun kalla, zamu ga cewa idan yanzu muka yi participating a wannan pool ɗin, ma'ana ni a matsayina na wanda nake da kuɗi guda biyu, da wannan coin ɗin na USDT da wannan coin ɗin na BNB, wrapped BNB, zan iya zuwa in adding liquidity a nan gurin ta yadda zan dinga generating wannan percentage da aka yi mentioning, ma'ana 11.77 annual percentage rate. So yadda zan yi shine zan zo wannan add liquidity ɗin. Idan na add liquidity, zai zama kamar na taimaka wajen samarwa da waɗanda suke mu'amala da wannan liquidity pool ɗin sauƙin mu'amala. Ba wai kuɗi na basu domin su yi mu'amala ba, a'a, na sama musu sauƙi ne. Kamar a titi ne a samu fitila, a samu babu ramuka, a samu kaza, duk irin wannan ƙara samun sauƙi ne wajen tafiya. Ko da ba titin, mutane za su wuce, amma kuma sauƙaƙa musu wajen wucewa ya samu ne through wannan abin da aka samar. So after wannan akwai different exchange kamar irin su Uniswap, StonePi. Misali yanzu a nan gurin idan mun duba, za mu ga cewa akwai exchange kamar irin su misali, let's check on StonePi. StonePi wadda exchange ce da take ƙarƙashin blockchain ɗin Ton. Yes.
So a nan gurin idan mun duba wannan exchange ɗin ta STON.fi, za mu ga cewa a section na gefe a nan gurin za mu ga wannan pool ɗin, ma'ana nan wajen ɓangaren swap ne kamar yadda muka gani a wancan. Kusan abin daɗin shine kusan duk centralized exchange da muke da su suna da similar interface ne. Ma'ana duk interface ɗin su iri ne, daga wajen swap sai wajen liquidity pool sai wajen earning da sauransu. Wasu suna making abin very complicated kamar dai irin su wannan Uniswap ɗin da PancakeSwap da sauransu, amma wannan straightforward, ga wannan pool ɗin. So idan mun taɓa kan wannan pool ɗin, za mu ga list na liquidity pools da muke da su da adadin abin da aka yi providing as a liquidity akan wannan pools ɗin. So duka za mu ga pools ɗin da muke da su nan. In liquidity provider ne ni, zan zo nan gurin in yi add liquidity. So zai kasance ina earning wani abu wanda shine idan misali na participating a wannan pool ɗin, zan yi earning 11.5, in a wannan ne kuma 6, in a wannan ne kuma bai kai ma wannan adadin ba, less than 0.01, in a wannan ne 0.2. Duka gashi nan da abin da zan samu. So kowane exchange, kowace decentralized exchange tana da wannan. In mun duba Uniswap, even though Uniswap ita ma tana da wannan version version ne. So amma a nan gurin wannan Uniswap ɗin da muka shiga, za mu ga cewa, so a nan gurin shi ma idan na shigo zan ga idan na taɓa nan gurin, already ya riga ya kawo ni wajen swap. So amma idan na taɓa nan gurin zai nuna min wannan list na pool ɗin. Gashi nan wannan pool ɗin, ma'ana liquidity pools da ke ƙarƙashin wannan exchange ɗin ta Uniswap. So idan na duba a can ƙasa zan ga provide liquidity on different protocols. So idan na danna nan gurin, duk da bana son connecting wallet ita saboda in saving time, zan ga gashi nan introduction da ɗan bayanai, amma a nan gurin zan ga list na liquidity pools da muke da su. So duka dai zan ga wannan list ɗin na liquidity pools da muke da su a cikin wannan exchange ɗin idan na yi going deep into wannan, saboda ban yi connecting wallet ita ba ne yasa yake nuna mun haka. So apart from wannan, za mu iya zuwa mu duba wannan exchange liquidity, ma'ana centralized exchange ta yaya take samun liquidity. Abu na farko da ya kamata mu fahimta, kowace decentralized exchange tana samun liquidity ne ta hannun wayannan market makers ɗin. Ma'ana market makers da suke placing limit orders kan wannan bid and ask orders akan wannan exchange ɗin, su ne yake kasancewa suna providing ma wannan asset ɗin smoother liquidity. So amma tsarin saye da siyarwa a centralized exchange yana faruwa ne through wannan order book ɗin da muke gani a nan gurin. So wannan order book ɗin shi yake haɗa mai siye da mai siyarwa. So amma akwai waɗanda su they were actively, su aikin su kawai shine su zo cikin wayannan order book ɗin su ta placing bid and ask. Bid shine mai saye, ma'ana mafi ƙololuwan farashi da mai siye niyyar siya. Ask kuma shine mafi ƙarancin farashi da mai siyarwa zai amsa ma wannan kayan nashi. So su sai kasance suna zuwa suna placing wannan bid and ask ɗin. So sai kasance ko idan na zo sayarwa zan iya zan idan akwai ɗan bambanci kaɗan tsakanin farashin da 'yan kasuwa suke nema da farashin da wannan suka saka, zai kasance automatically order ta ta execute. So su wayannan market makers ɗin sun sauƙaƙa wajen taimakawa mai saye da mai siyarwa wajen yin mu'amala ta hanyar providing bid and ask orders, different bid and ask orders. Even though ba sa yi da kansu, ba manual ba ne, automated ne. A lot of them suna amfani da bot ne. Kawai zai kasance yanzu ina da kuɗi a cikin wannan Binance ɗin tawa. Idan ina da kuɗi a cikin Binance ɗin nawa kamar dala 5,000 ko 50,000 ko miliyan 100 haka, kawai zai kasance bot ɗin da kanshi zai dinga duba farashi. In ya duba farashin kasuwa, sai ya zo ƙasa da wannan farashin, sai ya placing order, ma'ana limit buy order kenan. Idan ya je, idan ya saya, bayan misali zai different placing different limit buy order ne. So da zarar order shi ta yi picking, automatically zai je ya duba sell order kuma, sai ya duba menene farashin kasuwa, sai wayo suke yi a wannan karin. To wannan suna taimakawa wajen samarwa da exchange liquidity, kuma su ne wanda suke kasancewa kamar liquidity providers a centralized exchange. Sannan suna samun incentive ɗinsu ne through wannan farashi, canjawa farashin. Idan farashi ya canza, definitely liquidity provider zai kasance ya samu wannan riba a cikin kasuwa. So wannan shine yadda liquidity provider suke samun wannan riban a cikin kasuwa. So akwai formula da muke bi wajen auna coin idan yana da liquidity ko bashi da liquidity. Formula ita ce muna ɗaukar 24 hours trading volume na coin. 24 hours trading volume shine yawan hada-hadar da aka yi da wannan coin ɗin a awa 24. Assuming an yi hada-hada da wannan coin ɗin a awa 24 na wanda kimar abin da aka yi hada-hada da shi shine miliyan 200 misali da 40. So market cap ɗin shi kuma gaba ɗaya wannan coin ɗin shine biliyan 2. So zan I will divide it by market cap, that's 2 billion So in dividing din shi by market cap, abin da ya bani na wannan ratio din shine ke nuna min cewa wannan coin din yana da liquidity. A yadda nake amfani da shi personally shine everything less than 0.01 is negative, ma'ana ana iya samun abin da ake kira slippage. In Allah ya yarda, a next video zan nuna muku ya slippage yake aiki, sannan kuma ta ya zamu yi interpreting slippage. Idan ka ƙaru da bidiyon, ka samu ka sharing domin wasu masu amfana. Nagode.